Mu ƙara ƙoƙari a cikin goman ƙarshe na watan Ramadan. Gobe ne duniyar musulmi gaba ɗai za ta shiga cikin mafiya falalar kwanaki a duniya, su ne goman ƙarshe. Idan ana magana akan daruka dararen duniya, to babu kamar dararen da muke fuskanta gobe a duniya gaba ɗai. In kuma muna magana akan ranaku, to babu kamar goman farko na watan Zulhijja, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taimiyya ya haɗa tsakaninsu. A Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah shi kuma ya ce ana buƙatar masu azumi a goman ƙarshe su yi ƙoƙari su yi ijtihadi har guda biyu. Na farko, ijtihadi da rana da yin azumi. Na biyu, ijtihadi da daddare da yin tahajjud, ƙiyamun layl. Ya tabbata a cikin hadithin Aisha, uwar muminai, mai gaskiya diyar mai gaskiya, wadda Allah ya barantar da ita daga sama, ya sauka da ayoyin Ƙur'ani ana ta karanta su har kiyama ta tsaya. Ta ce, Allah ya ƙara mata yadda, idan goman ƙarshe suka kama na Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ijtihadi, yakan yi ƙoƙari, yakan ɗaure gyautansa. Tana nufin yakan nisanci iyali, yakan nisanci kwanciya da iyali, yakan kuma tayar da iyalinsa, yana kuma ijtihadi ta wasu yin itikafi. Bai taɓa barin yin ijtihadi, yin itikafi a shekarun da ya yi 9 yana azumin watan Ramadan. Duk shekara sai ya yi itikafi. So ɗai ya fasa itikafi, amma cikin watan sallah, watan Shawwal, sai da ya ranka shi. Yana yawaita karatun Alkur'ani, yana yawaita ciyarwa, yana sakin hannu, yana taimaka ma mabukata, har ya fi giragizai alkhairi. Yana yawan karatun Alkur'ani lokacin da mala'ika Jibrilu yake saukowa daga sama suna dirasar Alkur'ani. Ayyuka gaba ɗai na alkhairi manzo Allah ne yana yawaita su, ya kuma falkar da iyalan shi, ya tada su don su raya daruka. Da haka musulmi, ranar Asabar gobe azumi zai zama 20, yau muna 19. Tahajjud da muka, tarawih da muka saba yi, kamata ya mu bari sai cikin dare mu tashi mu yi abin da ake kira tahajjud. Duk abu guda ne, illa dai sallah ƙarshen dare ta fi falala akan yin ta farkon dare. Ku yawaita karatun Alkur'ani, ku yi sauka mai yawa, ku yawaita ciyarwa, ku yawaita sakin hannu, ku yawaita alkhairi mai yawa a cikin wannan wata. Ku yi sadaka, ku yi alkhairi, ku yawaita ibada, ku tsare sallar jam'i, ku tsare yin nafiloli, musamman rawatib, ku kiyaye yin azkar. Sannan ku yi ƙoƙari, duk wanda baya da wani nauyi a kansa, ya gama kimtsa gida, babu nauyin gwamnati, shi ba ma'aikaci ba ne, to ya shiga itikafi, ya yi itikafi don falalarsa da kuma gana da Ubangiji. Ku yawaita ayyukan alkhairi, ku tuba mu Allah, domin Allah na kallon ayyukan ƙarshe fiye da kallon ayyukan farko. In ka samu hatima mai kyau, sai ka dace da alkhairi mai yawa. Allah ya maka afuwa, ya kankara zunubanka, ya yahe maka zunubanka. Alhamdulillah. Wa'inda ka riga ka yi farkon azumin watan Ramadan da ƙarshe, da wanda ka yi tsakiyar watan azumi, babu shakka Ramadan dukkansu alkhairi ne. Abinda kuke ji daga malamai cewa farkonsa rahama, tsakiyarsa gafara, ƙarshensa afuwa, wannan hadisi bai inganta ba. Dukkan watan azumin Ramadan jinƙai ne, rahama ne, afuwa ne, tun da azumin ya kama har ya ƙare. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita Ƙarshen azumi akan farkonsa, akan tsakiyarsa. Goman ƙarshe babu shakka sun fi alkhairi. Dan kada ku yi wasa, kada ku yi lalaci, kada ku yi ragganci. Wayannan kwanaki guda 10 manzo Allah na kulawa da su, yana ƙoƙari a cikin su. Ku yi ƙoƙari a cikin su domin Allah ya gafarta muku, ya ji kanku. Ku yi itikafi. Wanda kuma ya sha azumi saboda rashin lafiya, to ya gaggawa ya ranka. Kana iya ranko jere, kana iya rankawa a rarrabe, kana iya jinkirtawa sai wata 1, wata 2, wata 3, wata 4 da wucewa azumi sannan ka ranka. Kana iya gaggautawa, sai dai gaggauta tafi alkhairi. Ka ku mance da zakafin da kai, ka ku mance da sallar idi, kada kuma ku yi ayyukan asha bayan wucewar azumin Ramadan. Domin babbar alama da ke nuna azuminka ya karɓu shine yin da'a da biyayya da tuba da kuma ɗorewa akan wannan. Allah ya datar da mu. ‘Yan uwa, saboda muhimmancin ciyarwa, gwamnan jiha Dauda Lawal ya yi ayyuka na jinƙai ɓangaren ciyarwa a cikin jiha tai. Har munan masallaci ya ba mu kuɗi domin ci gaba da ayyukan da muke yi na ciyarwa a asibitota, a masallatai da gidan yari. Bai kasa a gwiwa ba, ya ba mu tallafin da babu wani gwamna da ya ba da shi. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya kaɓi wannan aiki nashi. Sannan kuma Dangote Foundation da ke Kano ya ba da tasu gudunmawa don ciyarwa, inda ya ba da wajen buhu 100 ko 20,000 ne ko 40, ya kawo su jihar nan, na manci adadin, ga mai girma gwamna domin ya sa cikin tallafi. Kuma sun faɗe da ya kamata a yi, kuma an kafa kwamiti na mutum 9 wanda za su gudanar da wannan aiki ƙarƙashin ND ko kuma Ahmad Yandi, kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu. Ko mun zauna mun rarraba wannan shinkafa a ƙananan hukumomi guda 14 da muke da su. Duk wani mai faɗa a ji a wa'annan mun yi ko mun sa shi cikin wannan kwamiti. Kuma tuni ƙananan hukumomi sun rarraba, mu ma nan Gusau mun rarraba. Akwai kuma wanda aka ba da shi a wannan masallaci bayan sallar ta Juma'a. Mabukata za mu shi lambobin sunayen duk wanda ya amfana da lambar wayarsa. Kuma kada ka yi mamaki a kira ka daga Kano a tambaye ka, ka amfana da wannan shinkafa ko baka amfana ba. Sannan kuma na gwamna Dauda Lawan mun fara raba shi a masallaci, buhuna, duk mutum ɗaya yana da rabin buhu, inda duk buhu ɗaya mai kilo 50 mun raba shi biyu mun ba jama'a. Kuma za mu zo nan masallaci mu ci gaba da wannan, ba don ma haɗarin da muka yi na mota akan hanya ba, da tallafin ya riga wannan tallafi zuwa. Da haka Allah ya saka mai girma gwamna, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawan da alkhairi akan wannan jinƙai da ya nuna, ba gare mu ba ga Zakat Board, ba gare mu ba kaɗai ga Hizba, ba gare mu kaɗai ba, a wurare daban-daban na jihar Zamfara ya aika da ciyarwar watan azumi. Kuma saboda amana, Dangote Foundation suka samar da buhuna ƙanana kilo 10 10, wato tiya uku uku, dubbannai suka kawo nan jiha. Kuma nan take gwamna ya yi kwamiti, wanda ni ina cikin kwamitin, muka zo ko muka rarraba wa'annan. Sannan ko kuma ga naku ya zo har a masallaci. Muna fata a bada haɗin kai da natsuwa. Muna fata duk wanda yake mawadaci wanda zai iya yi, da Allah kada ya tsaya, ya tafi. Mabukata muke buƙata mu ba. Sannan duk mabukacin da aka ba, akwai yiwuwar a kira shi, tallafi ya shigo ko bai shigo ba. Kuma irin wannan tsari shi muka bi game da tallafin da mai girma gwamna Dauda Lawan ya bayar. Muna rubuta sunaye da lambobi da sa hannu, da haka abin zai dan samar da dan jinkiri. Duk wanda za mu ba, ba za mu ɗauka kawai baka ba, na Dauda Lawan ko na mu'assasar Dangote, sai ka rubuta sunanka da hannunka, ka rubuta nambar wayarka, sannan ka yi sani.
Dan zai yiwu a kira ka a tambaye ka, ka amfana an baka ko ba a baka ba, ka amfana ko ba ka amfana ba. Sannan ku sani, yau Kiristoci suna Good Friday, za su yi kuma Easter Monday. Ku sani, ko a addininsu babu wannan, wani abu ne wanda suka kaga. Baya kamata ga musulmi ya yi musharaka, ya yi tarayya da su, ko ya yi farin ciki ma da hutun da za a bayar na Good Friday ko Easter Monday. Allah taimake mu, Allah taimaki addinin mu, Allah maɗauki sarki ya muna muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.